Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ga wani garnaƙaƙi attajirin sirri da izinin Allah. Wannan sirri na da matuƙar amfani sosai sosai insha Allahu. Ana samun ƙwai ja guda biyu, fari guda ɗaya, sai a samu insha Allahu a ruwan madara madara shi ma a samu guda ɗaya insha Allahu. Kowanne da izinin Allah za a rubuta masa Allahu, Allahu, Allahu ƙafa 21 a jikinsa insha Allah. Wannan wani aiki ne zan baku insha Allahu da izinin Allah. Wannan shi ma za mu dawo za mu yi bayani a kansa insha Allah, amma shi da buƙatar sai mun ɗora muku hatimin, saboda shi hatimi ake rubuta a jiki. Bayan ka rubuta Allahu, Allahu ƙafa 21 insha Allah a jikin wannan kowane ƙwai ɗaya da izinin Allah. Bayan ka rubuta insha Allahu sai ka samu wannan ƙwai sai a dafa shi. Dafa shi ya ji wuta. Aka dafa shi ya ji wuta da izinin Allah sai a ɓare wannan ɓawon ƙwan a ajiye gefe. Wannan ƙwan sai ka cinye. Kana cinye waɗannan ƙwayaye guda huɗu insha Allahu, shi wannan ɓawon ƙwan ɗauke shi ka ɗan mutsutsuke shi da hannunka. Akwai wani turare da ake kira da turaren jan muski. Wasu na ce masa almuski, to jan muski ake samu, jan muski. Ana samun shi insha Allahu. A da dai na sani bai fi 1000 ba ko 700, akwai ƙarami wanda bai fi 500 ba ka siyo. Ka ɗan zazzaga a cikin wannan garin ƙwai insha Allahu, garin wannan ɓawon ƙwan. Duk lokacin da za ka kwanta bacci in ka yi wanka, ko da ma ka yi wanka already a ranar, kana iya ɗaukar buta ɗaya ka ji ka watsa a jikinka. Ya dai kasance jikinka da lema, sai ka zo ka ɗibi wannan garin ƙwai ka zuba a wuta ka sa shi, ka shiga cikin bargo ka turara jikinka. Ana yi yau, a yi gobe, a yi jibi. Kwana 3 ake yin wannan turare. Za ka ɗan kaɗan ake ɗiba a zuba yadda zai ishe ka, ka kimanta yadda zai, kana ma iya raba shi, kana ma iya mai ƙulli uku, wannan na yau, wannan na gobe, wannan na jibi, saboda kada ka zuba wannan bai kai ba ko kuma wannan a'a ya ƙare ma bai ka cika kwana 3 ba. Bayan ka yi wannan hayaƙi, ka yi wannan turare, tun ranar farko da izinin Allah a jikinka sai ka ji jikinka ya sauya, sai ka ji daɗi. Wannan na warware duk wani sihiri ne, na maganin matsaltsalu ne da dama, abin da ya shafi jifa, karya sihiri, sammu, binne baki, rariyar jiki, rariyar hannu da izinin Allah. Sai dai idan abin ya yi yawa yawa na masifa, to shine za ka iya samun ƙwai guda shida sai ka yi, ka ga zai ɗauke ka kwana 6 kenan insha Allahu. Abin da ake yi kenan. Na kwana 3 shine ƙwai huɗu. Na ƙwai shida shine za ka yi na kwana 6 da izinin Allah. Yadda ake kenan, ko ka yi sati ɗaya da izinin Allah, yadda ake kenan. Wannan sirri na matuƙar ƙarfi sosai, muna ba da shi. Haka nan ma insha Allah muna haɗawa mai packaging ɗinsa mu aika da shi zuwa wajaje wajaje ɓawon ƙwan. Iya ɓawon ƙwan ma ya isa magani ne da izinin Allah. Amma ana so ka ci ƙwan shi ma, ko don shi ma akwai sinadari na magani a jiki tunda da tawada aka rubuta, sannan kuma zai iya kai masa ciki insha Allahu. To za ka.